Ɗan takarar kantoman riko na majalisar ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, kuma a halin yanzu chairman na hukumar kula da masaukan baƙi gwamnatin jiha da suke jihohin ƙasar nan, haɗi da Gusau babban birnin jihar Zamfara, da kuma yawon buɗe ido na jihar Zamfara, Alhaji Tanimu Mada, kuma MD na kamfanin gine-gine na rukunonin masana'antar Alhaji Tanimu Mada Najeriya Limited. Ranka daɗe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ko gare ka ga gwamnatin jihar Zamfara da kuma al'ummar da suka daɗe suna jiran wannan rana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Na farko, a madadin kaina da iyalin gidana da iyalin gidanmu da abokan tahiyata na siyasa da dukkan well wishers ɗina, muna miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan appointment da mai daraja gwamna ya bamu, kuma muna miƙa godiya gare shi. Muna fatat wadda Allah ya taimake shi ya sauke nauyinmu, mu ma muna fatat Allah ya taimake mu, mu kuma mu sauke nauyin shi, don shi ya ƙara nashi a wurinmu. Sauran abin da ya rage a ga mu kuma menene za mu yi wanda za mu sauke nauyin shi wanda ya aza mana bisa ga jagorancin adalci da yake yi, mu ma mu biyo shi da adalci cikin irin jagorancin shi da yake yi, sannan mu tabbatar da cewa abin da ya aza mana, da ni da sauran waɗanda an ma'aikata na, mun sauke nauyi, ya zama cewa da ikon Allah ba za mu ba shi kunya ba, kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wurin tabbatar da abin da an ka ba mu mandate akan shi, sauke nauyin da ya aza mana, ya zama cewa mun yi mun ƙare. Don duran da an ka ce ka shiga, to abin da ɗaya aka jira ranar da za ka hita. To muna ganin tun da mun shiga yanzu, mun nemi godiya ƙwarai da gaske, kuma muna son mu yi abubuwan da zai sa ranar da za mu hita shi ko ya ce yana mana godiya ba tare da wani abu wanda zai nuna cewa shi mun yi abin da bai ji daɗi ba. Wa iyazu billahi, da ƙarfin ikon Allah da yadda ta yi, tun da ya yi best in trust on earth, kuma mun ka ji cewa eh, mun gode wannan abu da ya bamu. Sannan kuma mu muna fata Allah ya taimake mu mu sauke nauyin da ya aza mana gwargwadon iyawanmu kuma tsakani da Allah. Saboda haka muna godiya, mu nemi addu'a shi ma duk duties ɗin da yake discharging a wannan jihar, da wanda adda cikin jiha, da wanda a wajen jiha, da wanda a tahe, da wanda ake ciki yanzu, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, kuma ya ƙara kahe dugadugan shi, kuma ya kare shi daga sharrin duk wanda an mai sharri wanda a ɗan jihar Zamfara da kuma wajen Zamfara. Ya taimake shi, ya buɗa mashi hanya, ya ba shi goyon baya, ya tabbatar da dugadugan shi, kuma a gane cewa ba a yi ba, kuma in Allah ya so, ba mu san abin da gaba za ta yi ba, amma sai an sha hili sannan za a yi irin kamar yadda mai daraja gwamna yake yi, Dr. Dauda Lawal, a cikin wannan jiha tamu.
Kafin zuwanka wannan ma'aikata, gwamnati da ta gabata ta tura kwamishina da ya yi aiki ire-iren waɗannan wurare. A can al'umma na ganin an banzarar da ire-iren waɗannan wurare na masaukan gwamnatin jiha, musamman da suke wasu jihohi na addinin musulunci, wurare ne na yawon buɗe idanu ga baƙi da za su shigo irin Maru da wasu wurare. Shan matsayinka na zakakurin wannan shugaba da gwamna ya ba, wani ƙoƙari za ku yanzu ku ga kun jawo hankalin duniya da ire-iren masu sha'awar saka jari a jihar Zamfara don a dawo da martaba waɗannan wurare?
Eh, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, wato kahin mu gane me za mu yi, ai za a ba mu package na mandate.
A ce za a yi kaza, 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 za a yi kaza. To cikin wannan in aka ba da aka ce ga abin da za a yi, to cikin shi ne mu ma za mu sa tamu hikima, ya zama cewa duk abin da an ka yi mu tabbatar da mun hika da clean copy yadda an ka ce a yi shi. In akwai wani daraja da za mu ƙara mu abin, sai mu ƙara mashi, kuma ya zama cewa abin nan mu yi performing, kila in ba more than expectation ba, kila akalla up to expectation. Saboda haka muna jira mu ji cewa to ya za mu yi, sannan in kira abokan aiki na mu zauna da abokan aikin mu na ciki da abokan aikin mu na waje, mu zauna mu ga cewa to a'a za a yi wa'annan abubuwa su tafi yadda ya kamata, at least up to expectation. Saboda haka abin da za mu yi za mu gani, sannan mu haɗa ma mutanenmu da za mu aiki tare da su na ciki da na waje, sannan mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu guide na yadda za mu yi har Allah ya sa mu cimma nasara game da wa'annan abubuwa.
Wani kira za ka yi zuwa ga al'ummar jihar Zamfara ganin cewa sun ba ku goyon baya domin sauke wannan nauyi?
Eh, al'ummar jihar Zamfara, na farko muna kira ga al'ummar jihar Zamfara ga inda an ka tasamma abubuwan da ake yi yanzu na aikin gwamnati, muna son a yi ma gwamna kyakkyawan zato, sannan muna son a yi ma gwamna addu'o'i na musamman na cewa Allah shi bashi ikon discharging duties ɗin shi kamar yadda za su amfani mutanen Zamfara. Sannan muna son a yi ma gwamna addu'a ta musamman game da waɗanda ba su son ya yi performing yadda ya kamata ko ya samu failure ko wani abu, wa iyazu billahi. Mu abin da muke so, kowa ya mashi addu'a, sannan a bashi goyon baya, sannan zahiri da baɗini, yana nan baya nan, kowa ya tunani mai kyau, positive tunani zuwa gare shi. Sannan mu kuma irin aikin da an ka ba mu, da waɗanda an nan 'yan jiha da waɗanda za mu iskewa sauran wurare can inda za mu wurin aiki, muna son su ba da haɗin kai. Mu in muka tahi ba mun tahi ba ne don ya zama cewa a ce wannan ya yi daidai, wannan bai yi daidai ba. Za mu ga cewa tahiya za mu yi da kowa yadda ya kamata, kuma duk wanda annan in an ka tahi tare da shi, za mu ga cewa in Allah ya so ya duk yadda za a yi ai performing yadda ya kamata, to shi za mu kira ga mutane kuma shi za mu tahiya tare da su. Saboda haka muna son kowa ya ba da haɗin kai a yi tahiya mai kyau, a tabbatar da kyawun tahiya, sannan kuma mu yi discharging duties ɗinmu yadda ya kamata.
Da ƙarshe mai fata?
Eh, fata na, abin da a fata na daga ƙarshe, Ubangiji Allah shi ƙara taimaka ma gwamna game da tahiyoyin da yake yi da abubuwan da yake tahiyawa. Ubangiji Allah shi ƙara taimaka mashi. Sannan mu kuma muna roƙon Allah shi sa mu samu haɗin kan mutane gaba ɗaya. Muna son Allah shi ba mu haɗin, ya Allah ya sa mu samu haɗin kan mutane gaba ɗaya, sannan kuma ya ba mu wisdom na mu tabbatar da aikin mu ya yi kyau kamar yadda gwamna ka zaton mu ya tabbatar da ya iske mu haka nan. Allah shi taimake mu kuma shi sa mu yi ma gwamna addu'o'in alheri, kuma abubuwan da aka gaban gwamna, to Ubangiji Allah shi tabbatar mana da alheri, kuma Allah shi taimake shi, kuma Allah ya riƙa mashi, kuma Allah shi kare shi ga sharrin maƙiyan da ya sani, kuma shi kare shi da sharrin maƙiyan da bai sani ba, ya kare shi daga sharrin maƙiyan kusa, ya kare shi daga sharrin maƙiyan nesa, ya kare shi daga sharrin maƙiya maza, ya kare shi daga sharrin maƙiya mata, ya kare shi daga sharrin shaiɗan, kuma ya bashi guide yadda ya kamata ya daina discharging ɗayan aikin shi yadda ya kamata.